Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema gare ku a min partagen bidiyon nan, hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai sauran ganin shi. Yan uwa, yau ina da wani ƙarin bayani da zan yi kuma da tambaya. Na farko, ƙarin bayani na menene? Kun gani kamar da za ku gani, an ce le 22, le 23, insha Allah, in Allah kai mu rai, akwai taro da za a yi a nan ƙasar Mali na ƙasashe na shugabannin ƙasashe na AES, wanda ya kumshi Abdurrahman Tchiani, President de Niger, da Ibrahim Traore, President de Burkina Faso, da Assimi Goïta, President de Mali. Wannan taron da muke ganin cewa bi iznillahi, in Allah ya yarda, akwai magana wadda muka daɗe muna sauraron mu jita, muna tsammanin cewa in Allah ya yarda za mu same ta a cikin wannan magana. Ko ta wani fanni, in Allah ya yarda, muna tsammanin cewa za su taɓo muna wannan magana. Wannan magana wace iri ce? Magana ce ta kuɗin AES wadda muke so, muka daɗe muna jiro. To me yasa kuka ga yanzu barazana ta yi ma ƙasashen namu yawa a dan wannan ɗan lokacin? Wannan magana ita ce ba a son a ji duka duka. Ita ce ba sa son su ji duka duka. Ƙasashe makwabta da kuke ganin suna yi mana sabka da jiragen su, a ɗauko jirage a yi sabka ƙari a cikin ƙasashen mu, a kuma a kama ana tada jirage ana swata isfasakin mu. Ba waɗanda kuka ganin jiragen nasu na sabka ba su ba ke swata ƙasashen mu, aiko su ake yi. Dan kuna ganin waɗannan jiragen da rafin nan wasu ƙasashe ba na waɗannan ƙasashe ba, na mayya mayya ƙasashen da ke tare da su, su ke samu jirgin darafon kawai ake samu shi, amma a cikin jirgin in ka bincika na mayya mayya ƙasashen ne. Da haka ƴan uwa, sai mun dage, sai mu duka mun zan sojoji. Mutanen mu da ke bakin iyakoki na makwabtanmu, muna so kuma ku zama sojoji. Abinda duk kuka gani zai zakkuwa ƙasar ku wanda ku yarda, ku yi ƙoƙari ku informe kin sojojin ku. Wannan shine abin da daidai mu tsare yanzu, mu dukan mu, kowane ɗan Nijar ya zama soji. Magana ta tabi da in faɗa muku, wannan taron in aka yi shi, muna tsammanin in Allah ya yarda za mu ji magana kuɗi na AES a cikin wannan abin da muka sa zato kenan, in Allah ya yarda. To wannan magana ita ce waɗannan ƙasashen ba sa son su ji. Kun san a farko ina nake tambayar da ita kuma ke gare ni, tambaya wadda ke gare ni ita ce zuwa ƙasashen sai da yawo. A farko dai da muka ce mun ta sai da yawo, kuka ce ba ku yarda sai mun cika shekara guda. Akwai ƙa'idodin da sai mun cika shekarar nan guda sannan za su ba da damar cewa wayannan ƙa'idodin za su ba da damar cewa mun hita. Muka yi shekara guda kuna ta ataki ɗin ƙasashen mu da ku da manyan ƙasashen da ke tare da ku, kuna ta kama ƙasashen mu ataka, kun dan ma ba za mu kai wannan shekarar ba. Muka tsallake wannan shekarar, kuka sake ba mu wata 6. Wannan wata 6 ɗin ma kuka yi wani rigirigi na ka ataka ko ina kuna kan ataki. Kun tsammani cewa kahin lokacin kuma kun kashe wani shugaba da cikin AES. Allah Ubangiji ya sa suka tsallake wata 6 ɗin naku. To yanzu wata 6 ɗin sun cika, ina tsammanin duk wata doka, duk wani ƙa'idodin da daidai a mun cika su na hita CEDEAO ko. To muna nema gare ku don Allah don Annabi, shugabannin ƙasashen AES, don Allah shugabannin ƙasashen CEDEAO kuma a zamana, don Allah ku raba ƙasashen nan. Kamar yanzu muna nema gare ku cikin logon nan naku na CEDEAO, cikin logokin nan naku na CEDEAO, muna so a ce kun hidda haka. Namu ƙasashe na gehen su, naku na gehe, mu tabbatar da ba mu tare da ku. Wannan shine muke nema gare ku. Wannan shine abinda wannan shine neman da muke gare ku don Allah don Annabi, hakan na muke buƙatar ku yi. Ku tabbatar da cewa mun rabu da ku nan duniya, kuma ba mu addu'a wa'annan shugabannin na sai da yawo, Allah ya shaɗa mu da ku lahira, ba mu wannan addu'a. Dan haka muna nema gare ku, kamar da kuka ga namu karta haka, ga kartin mu da kuke gani da muka yi na AES, kartin ƙasashen mu uku. To kuma don Allah don Annabi, in ba koran ma naku ƙasashe ba ne, in dai ba koran mu ƙasashen ku ba ne, to ku raba, ku hidda muna namu ƙasashe daban, ku tabbatar da mun hita, kuma irin naku ƙasashe gehe, kuma ku gwada muna kun hita, ba mu tare da ku. Da haka ƴan uwa, an ce idan tururuwa ta lalace sai ta zan dunguruma. Haka ne. Ni wai mamakin nika yadda za a haɗa kai da shugaban ƙasar Afirka a cuta mu Afirka. Baturen da ya saida ma kaka saboda kuɗi, wai kai nibin wai shi na zai taimakon ka yau. Yana bature zai taimake ka? Wanda ya kai kakan kai sai suwa ya amsa kuɗi, kai dibin wai yanzu shi na zai zakwa ya taimake ka. Da haka ƴan uwa, mu ƙoƙarin cewa za mu iya maka mu komi kamar yadda waɗannan shugabannin na AES suka yi. Kuma muna so ƴan uwa duka, duk ƴan ƙasashen AES, mu ba waɗannan shugabanni goyon baya, mu ga mamaki insha Allah. Assalamu alaikum.
Ko da a ce mu 'yan Nijar rayuwar fim muke yi ko ta mafarki, lokaci ya zo wanda za mu tashi daga mafarkin nan a kashe boss. Macron! Daga shekara ta 2024 ba za ku taɓa ƙara jin labarin Nijar saboda Nijar nisa za ta yi muku. Jama'a.
Al'umma da suke cikin ƙasar Nijar da na kewayen Nijar gabaki ɗaya da duk wani wanda yake son ci gaban ƙasar Nijar, wani kyakkyawan labari ne wanda ya same mu mu 'yan ƙasar Nijar. Kamar yadda mutanen Najeriya suka canza kuɗinsu na Naira, haka mutanen Nijar suna ƙoƙarin canza kuɗin ƙasarsu na Nijar, su maida shi ɓangaren Rasha, su raba kansu da Faransa su koma ɓangaren Rasha. Muna tabbatar da cewa idan har Allah ya tabbatar da wannan abun, duk wani wanda yake cikin ƙasar Nijar zai kasance cikin farin ciki, saboda Allah ya hange mu kuma ya tabbatar da cewa muna tare da shi 100%. Saboda haka nan ne wanda yake tare da Allah baya taɓa jin kumya. Allah ya buɗe mana idanuwa, mun gano gaskiyar abin da take faruwa tsakanin Nijar da France. Duk wani abu da suke ɓoye mana, gashi Allah ya buɗe mana idanuwa. Har yanzu muna nan cikin aikin buga kuɗi namu na kanmu. Mun kai 70%, sauran kaɗan 30% mu gama buga kuɗinmu na Nijar. Nan da 'yan watanni za ku ji an fara daina kashe Faransefa. Saboda haka idan ma kana da tararrun Faransefa a adane wanda suke kashi ne a gare ka, ba a cikin banki suke ba, to kai ƙoƙari kai maza ka raba kanka da waɗannan kuɗaɗen Faransefa. Saboda haka ko da 'yar jikka 10 ce kake tunanin kana da ita a asusu, balantana akwai mutane wanda suna da linkin ba linkin hakan a adane, kuɗi cash a ajiye. Lokaci yayi na ka je ka buɗe account na bank, ka je ka sa wannan kuɗin da kake da shi, idan ba so kake ka rasa kuɗin nan ga baki ɗaya ba, saboda zuwa ɗan lokaci sefa za a daina kashe ta a cikin Nijar. Iya matakin yadda ake kashe sefa a cikin Nijar, iya mataki yadda France suke nan cikin ƙasar Nijar suna amfanar ƙasarmu. Saboda haka nan ne ɗan uwa, kai ƙoƙari duk yanda za ka yi ka raba kanka da waɗannan kuɗaɗe linkin ba ninkin wanda ka adana a cikin ɗakinka, ka canza kuɗi su koma dola ko ka je ka adana a cikin banki. Lokaci yayi na samun nasarar duk wani wanda yake cikin ƙasar Nijar, saboda ana nan ana ƙoƙarin raba mu da France. Ko da a ce mu 'yan Nijar rayuwar fim muke yi ko ta mafarki, lokaci ya zo wanda za mu tashi daga mafarkin nan a kashe boss. Macron! Daga shekara ta 2024 ba za ku taɓa ƙara jin labarin Nijar, saboda Nijar nisa za ta yi muku. Jama'a, al'umma da suke cikin ƙasar Nijar da na kewayen Nijar gabaki ɗaya da duk wani wanda yake son ci gaban ƙasar Nijar, wani kyakkyawan labari ne wanda ya same mu mu 'yan ƙasar Nijar. Kamar yadda mutanen Najeriya suka canza kuɗinsu na Naira, haka mutanen Nijar suna ƙoƙarin.